Akwai zuciya da Annabi alaihi ke da ita, salimul qalbi, wanda Allah ya horewa ya san zuciyar Annabi alaihi ya dosana ya gama. Akwai aqalu wanda bai taɓa razana ba alayhi salam. In ka ɗauko hankalin Annabi sallam ka ɗauko wani duk duniya gaba ke ɗaya, kamar ka ɗauki ƙwayar yashi ne a cikin yashin duniya gaba ɗaya. Shi sa ba a taɓa zuwa da wata matsala ya shiru kafin ya warware ta ba. Tun Allah ya sanar da kai wannan sirrin ka gane kuma ka sana, to za a ga mamaki. Sannan akwai nafsu ta Annabi alaihi salatu wassalam da halaye irin nasa da rahama da tawaru da ilimi. To duk wanda Allah ya sanar da mutum a ciki, dan ba dole ba shi duk gaba ki sai a bashi, amma sirrin wannan babu wanda zai sani. Wannan ko Annabi alaihi wasallam ba su san wannan ba. Daga shi sai ubangijin da ya yi shi alaihi salatu wassalam. Ladabi na 20 shine karanta Alqur'ani da kuma maimaita wa'yansu azkaru. Annabi alaihi salatu wassalam in ya tashi yato yakan yana nuna mana yanda ake in an zo kwanciyar bacci a yi. Nana Aisha, Nana Fadima radiyallahu anha ta ce ta samu matsala a hannunta wajen niƙa, dukanta ta fito, sai ta ringa mata ruwa. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ba ta shawara, ki je wajen mahaifinki yana da bayi mata, ya taimaka ya baki baiwa ta riƙe miki aiki kafin ki warke. Ta je sai ta kasa faɗa. Ta dawo, Annabi alaihi salatu wassalamu da ya dawo gida, sai Nana Aisha ta ce masa kaji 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 abin da mana Fadima ta zo da shi da rana. Sai Annabi ya tashi je gurin su, ya tara har sun kwanta bacci. Sai suka tashi, sai ce ta ita zauna, sai ta zauna, sai na Ali zauna, sai ya zo a tsakanin su ya zauna, ya ce kai zauna nan, kai zauna nan, ya zauna. Sai ya ce ala adullukuma ala ma huwa khairul lakuma min khadimin, bana nusar da ku akan abin da yafi khadimin da kike so ba. Yace idza awaituma ila farashikuma aw akhadtuma madaji'akuma fakabbira salasan wa salasina wa sabbiha salasan wa salasina wa hamida salasan wa salasina fa hadha khairul lakuma min khadimin. A wata riwaya kuma at-tasbihu 34 wa fi riwayatin at-takbiru 34. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Yace bana nuna muku abin da yafi khadimin kuka zai shimfiɗa ku, ku ce Allahu akbar 33, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, yafi bawa khadimin da kuke so. A wata riwaya kuma aka ce subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. A wata riwaya kuma subhanallahi ce 34, ba wata riwaya kuma Allahu akbar ce 34 ce tafi. To a nan mun san abdisai da Annabi alaihi ya zo da su wanda suke kai mutum aljanna. Akwai tasbihi wanda ake a idar da sallah, a haɗe yake da wannan shi kuma shi ma idan mutum idar da sallah zai yi subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya kammala da kalmar shahada. To akwai hadisin da ya zo kuma banda wannan, ce in ka idar da sallah za ka yi subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10. Ya ce kana da tasbihi 50, sallah biyar kenan, kana da takabiri 50, kana da tahmidi 50. Ya ce kana da 150 a gurin Allah, kuma kana a diwanin Allah kana da lada 500,000. Ya ce amma kuma yana da wahalayi da mutum ya idar sai ya zambar ya tashi ko ya wata magana, to ya warware wannan. Ana yi shi za ka yi sauri ka yi kafin ka shiga wani abu. Wani mai yin wannan tafarki ne na tafiya aljanna ɗoɗar, babu wata kwana-kwana, ba gada-gada, babu wani turjiya ko titir-titir, babu. Sannan rayuwar yau da gobe ba yadda mutum zai kana kai. Sai ce to kuma ka zo kwanciyar bacci nan ma kuma shaidan zai zo ya dinga jijjiga mutum. In ka zo kwanciyar bacci kuma sai ka yi subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Sai ya ce a lafazinka kana da 100 A diwanin Allah kana da lada 1000. To ba abin da zai hana mutum tafiya aljanna sai rashin mutuwa. To na cikin azkaru da ake yin an zo bacci. Sannan Annabi alaihi salamu in ya zo kwanciyar bacci, kamar da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito, yana ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, sau uku yake maimaitawa. Sannan yana karanta Falaki da Nasi, yana kuma karanta Ayatul Kursi, yana tofawa ya shafa jikinsa. Nana Aisha radiyallahu anha tace lokacin da ya rashin lafiya wadda ita zai bar duniya, jikinsa yayi tsanani, in lokacin ya ita ce take karanta masa da kanta, amma in ta karanta to kuma sai ta tofa masa a hannunsa alaysa, sai ta ɗau hannun ta shashafa ce saboda albarka. Ba zan sawa nawa ba saboda nasa shine albarka ba ta da iyaka. Sai ta tofa masa, sai ta buɗi ta shafe jikinsa da shi alayhi salatu wassalam. To ana yi wannan Ayatul Kursi da khawatimu suratul Baqara, amanar rasulu, suratul Ikhlas da kuma Falaki da Nasi, sai mutum da ya karanta su. Wani gurin kuma ana karanta har qul ya ayyuhal kafiruna. An karanta da qul huwallahu sai zama bara'atun minash shirki wa bara'atun minan nifaq. Allah ya wanke mutum daga kafirci, wanke shi daga munafunci. To na cikin azkaru.
Amin amin. Sai kuma maganin yunwa. Kuna ku? Amin amin. To shi kuma wannan ana yin sa ne don idan mutum ya yi, to yunwa ba za ta dinka damunsa ba, kuma yunwa ba za ta cutar da shi ba. Ka san yanzu har ciwon yunwa ake yi. To abinda kawai malamai suka ce za ka yi, gurasa za ka samu, gurasa za ka samu. Idan ka samu gurasa, kullum ka samu lomar da za ka yi, loma ƙwaya ɗaya ta gurasa wacce za ka iya yi, sai ka rubuta sunan Allah alƙabidu jalla jalaluhu akan gurasa, sai ka cinye. Gobe ba sai ka yi, sai ka yi kwana 41 kana yi. To in dai kai kwana 41 kana cin wannan gurasa, to da yardar Allah duk musifar yunwa ta baka. Ba za ka dinka jin raɗaɗin yunwa ko cutarwa irin yunwa in ta kama ta gigice ba ruwanka, sai ka yi kana abin nan baka damu ba. Amin amin. Wannan sai mu dinka yin ta saboda a ƙasar su suke su hana wa abinci. Amin amin.